Gidan Baba Ganduje, wato Abdulaziz.
To,
Ya bar Kwankwaso, ya bar jam'iyyar NDC, ya dawo APC gida.
An so da yawa wani in ya girma sai shekara 30 bai hankali ba, wani 40 bai cika hankali ba. Wani ma sai ya yi 50 zai cika hankali.
Allah mai iko.
Eh, na ruwan Allah. Ai Abdulaziz hankali ne ya cika. Hankalinsa da ya zo.
Kana nufin ya yi man daga gulla haƙorin girma?
Ya yi ya wuce gwargwal wallahi. Yanzu ya yi totsiya ya
Ya ga yayi wa dutse ƙaho, ya gane kuskure ranar tsaga.
Ya wa ɗan gari sannan Abdulaziz da zuwa gida. Ai da man Bahaushe ya magana ya ce wai duniya da ta tayi mutane magana ita ce ku ƴaƴanku maza mata faɗa maza ku ƙyale da su da suka je za su dawo. To shi ma ya zaga ya zago, eh, sannan da zuwa Abdulaziz. Amma dai ina da ra'ayi, ina da jam'iyya, ina da
To ka fito ka ce a ƙara rage fetur tun da zaɓe ya taho na baba.
To ina kira a ƙara rage fetur tun da zaɓe ya taho Tinubu. Kabiru ya bani shawara, ni ma na baka rage kuɗin fetur Tinubu.
Yo wace rana ba dan ba dan ba.
Shawara ka bayar mai kyau, ita ko shawara mai kyau ba a jayayya akan.
Dan garinmu ya yi agogo ko ina sai ɗaga hannu.
Ya yi nasara kuma zai ga lokaci ya yi nasara. Ai dabara ce wannan. Ai duk wanda ya bada shawara mai kyau a ɗauke ta, kar a yi wasa da
Garba Kore ya ce duk masu murna kare ya kashe kura su koma kuka domin kwalamote a cikin yayi cikin sanyi tana shakar iskar dausayi, amma dai babu shakka a jira lokacin tashin ta. In dai APC ce da tsarin shugaban ƙasar Najeriya da sane yana kan layin nasara.
Abokin aiki, wasu takardu na gani 26,200 da wani abu, Kabiru. Wannan takardu, mai girma shugaban ƙasa, sama da shekara 13 mutane suna nema a basu wannan takardu. Takardu ne na gidaje da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa wadda suka saya irin abin nan wanda yake daga gwamnati. Takardun sun gagara zuwa hannunsa. Mai girma shugaban ƙasa a wannan rana ya ba da umarni an ba da wannan takardu cewa kowa ya karɓi takardunsa a hannunsa. To don Allah yanzu Kabiru, wannan sai mu shiru, ba za mu faɗa mutanen Najeriya ga irin alkhairin Tinubu da irin adalcinsa ba, sai mu ja baki mu shiru, Kabiru?
Ba dan ba dan ba da na dan ce wani abu.
Ai sai ka ce, ai Allah da sai ka ce wani abu. Kai ma
Fari ko baki, wanne kake jira ka ji na ce?
Ni fari nake so ka ce, fari zan ji kuma farin ne a bakin ka ba baki ba.
Gaskiya shugaban ƙasa Tinubu yau yayi ƙoƙari.
Yawwa Kabiru, Allah sarki abokin aiki. Kabiru, yau ka faɗa gaskiya.
Eh, ai kai mun faɗa ka ce in na ga fari ni ma in daina kiransa baki.
Ka dinga in ka ga fari dinga faɗa fari, ka dinga faɗa fari, in ka ga baki kuma ka bar shi a bakinsa. Babu laifi. Dan Allah mutanen Najeriya za su manta da wannan alkhairin, Kabiru?
Wai da Allah ina kuka samu wannan dabara kuka sanya tarko dan kama shirwa kuka yi nasara kuka kama giwa ne?
Ai halin mutum jarinsa, kowane mutum yana nasara ne da jarinsa, kowane mutum yana nasara ne da abin da yake tare da shi, kuma kowane mutum yana tashi har lahira da irin halayensa ko? To irin wannan alkhairi shi muke gani muke gaya mutane. Mai girma shugaban kasa Tinubu abin da idan shekara 13 ana neman takardun wannan gidaje. An nema an
Takalma sun siɗe jiki ya je mai an je ofis an yi rubutu an yi photocopy amma ya gagara sai ya ce gashi.
Ai wasu ma a hanyar neman takardun nan suke mutuwa a baya saboda ciwon zuciya da hawan jini. Da a zamani na zan bada wannan takardu kuma ga su. Duk yawan takardun nan Kabiru an sake su. Kowa zai karɓi takardarsa. Wai wannan ake kira wai ba a ƙaunar mutane sai an kada shi. To ai ga su ga filin nan makiya masu irin kada ta nan ba sai dai ku Allah ya kada ku da ikon Allah.
Amma wani ya ce idan ka ga manomi a gona ba yana yi bane don ya ciyar da ƙasa, manufarsa ta farko ita ce ya samu kuɗi.
Ai yana noman dai ko yana yi ko kuma in yayi noman amfani zai bayyana a ci tururuwa ta ci al'umma su ci dabbobi su ci ko to duk abin da za a gaya masa a gaya masa yayi noman. Ai ya fi wanda bai ba. Ko bai za ka yi a duniyar nan sai an gaya ma magana ƙwarai kuwa. Sannan sarkin noma, sannan Tinubu, wannan alkhairai mu muna son su kuma an mun gansu ba za mu yi shiru ba. Duk wanda
To ina gani daga batun jinjina ga shugaban ƙasa mu fantsama fagen siyasa a fafata.
To mu fata mu je mu fantsama mu je, Kabiru.
Aminu Bello Masari ya ce duk wanda ke jin kunya kare Tinubu da tallansa a fili babu shakka ya tabbata munafiki.
Ai ya kamata ma a yi research. A gano ministocin da ba sa tallata Tinubu, daraktocin da ba sa tallata Tinubu, gwamnonin da ba sa son tallan Tinubu.
Wato a yi research a zo da empirical evidence da causation da correlation.
Yawa Kabiru, to a san komai a gane komai, kuma za mu yi wannan. Kuma Allah da Allah ya tona asarin munafiki. Dama ai kana tare da mutane akwai munafikinka a ciki. Shi yasa su ma yan adaba da munafikan su muke nasara ba Kabiru, su zo da wannan su faɗi wannan mu gane.
Ai Baba Masari ya ce musamman waɗanda suke riƙe da mukaman siyasa ko aka zaɓe su ya kamata su fito a daina noke-noke.
A duk wanda ba zai bai ajiye mukamin sai tafiyarsa karyatan banza munafikan wofi. Duk wanda zai yawanci Tinubu Allah ka kore shi ko wane ne.
Kuma muna nan muna kallon kowa.
Ba ka tsamma tallar rigar sanyi da bargo a lokacin zafi ai yana da wahala al'umma su karɓa su saya ko?
Mai hankali ko lokacin zafi yake sayan bargo da rigar sanyi domin sun fi rangwame kuma sun fi samun masu kyau. Lokacin sanyi ko kowane irin yayi ya kawowa ake yi saboda sanyin ake a lokacin nan. Ai Bahaushe yayi wata magana ya ce ba a fafe gora ranar tafiya ko?
To ba ka tsammanin su jira su gano mutane ana da buƙata sai su karɓi tallan Tinubun su ɗauka?
Ai faɗa ne ba a yi, ga alkhairansa nan ga sunan dumu-dumu. Idan mutum ya gani ya faɗa kansa, in ma mutum ya yi shiru Allah yana bayyana alkhairan Tinubu, ga su suna bayyana. Ga adalcinsa nan yana bayyana, ga alkhairansa nan suna bayyana. Yanzu wannan gidajen da aka nemi takardun su sama da shekara 14 zuwa 15, ba shugabannin ƙasa biyu ne suka shuɗe zuwa uku ba su ba da takardun ba?
Amma tambayi ka baba.
Takardun to bismillah.
Idan aka kawo kura aka aje a gida, wa ya kamata su fara gudun hijira?
To ita dan kura akwai wanda ya kata ba ita ta kanta ba ko? Ai abin tambaya wanda ya kawo kura za a tambaya me za ka yi da kurar sannan a fara gudu. Ai babu zancen tun da dai akwai wannan ya kawo kurar to shine abin kallo tukun abin tambaya, ko dai ya faɗa abin da zai da kura ko ya ɗauke kurarsa, wannan shine magana. Amma ai da ita ta kawo kanta to sai a yi taron dangi a kashe yar banza a ci gaba da zama, ba ta isa ta kawo gudun hijira ba, ƙarya take yi.
An ce idan ka ba wawa alƙalami ya riƙe ma nan take zai rubuta hukuncin kisa a kashe ka.
To wawan ka bai ayi, kai ma ka san wawa ka bai ayi ko? To shi wawan ka baya da kalami ko mai iya ai ba za ka yi mamaki ba tunda ka san wawa ka baiwa, kai ma wawan ne. Kai ma ka zama wawan kenan. Eh.
To ba ka tsoron yanzu an waye gari masu tallan Tinubun suna tsoro ka a ce halinsu ɗaya?
To saboda me yayi mutane da za a ji tsoro? Me yayi shugabannin nan na baya kowa da irin kuskuren da ya aikata ai ko? Ai kaga kabilanci ake so a nuna da hasada da bakin ciki irin na dan adam. Amma ai zancen kaza ayi kaza ayi kaza bai taso ba. Inda Tinubu yake da kurakurai, tabbas Tinubu akwai inda yake da kurakurai. Wannan kurakurai kuma al'ada ce ta dan adam, yana da shi ko a gida ko a waje. Duk dan adam
Amma kai da kurakuran kake so a rufe ido a ƙara bashi amana na baba, kai na baba, ban san ka da haka ba.
To wane bai da kuskure da zan canza shi? Ga ya mun mara kuskure in canza Tinubu in kawo wancan. Waye bai da kuskure a wannan duniya yanzu? Annaba dai sun kare. Kaga kuma annaban Allah ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine ba a ga kuskurensa ba. Amma kowa da irin kuskuren da ya aikata. Ko me za ka yi a duniya kowa da irin kuskurensa, kuma ba za ka gyara ba. Ba wanda zai gyara. Wanda suke so su karɓi kujerar sun fi shi kuskure. Sun fi kowa kyamar nasu, su suka kashe arewan ba. Su ne suka kashe Najeriyan ba. Wancan ɗan kuɗin kuma shi dama yana goyon bayan ta'addanci, ya ce ma da ya ci mulki zai ciro shugaban ta'addanci nasa daga cikin kurkuku ya sako shi. Kaga zai kwanto mana kura mai zami da shi. Kaga To bismillah.
To tambaye ka na baba. An ce biri yayi kama da mutum, wannan na nufin idan ya je banki rancen kuɗi za a kalla a bashi?
A'a, shi bambancin jikinsa ai akwai gashi. Kaga dan adam ko sumul sumul yake jikinsa kalau yake ba gashi. Daga kansa sai guraren da suke da gashi ko? Amma shi kaga ai banki, manajan banki zai ga abu da gashi zai ce ina ka samo wannan gashin ko? Ya san ba mutum ba, anan zai gane ba mutum ba ne ya kori buri. Ba ruwansa da shi, ba zai bayar rance ba.
To mu daga jihar Katsina.
To mu je garin Katsina, garin
Malam Dikko Radda ya ce ba dan shugaba Tinubu ba da har ya zuwa yanzu akwai jihohi da yawa da ba za su iya yin albashi ba.
Shi ne gwamna, shi ya fi kowa sanin wannan, za mu yarda da shi tunda yana kusa da giran yana karɓar giran, ya san haka. To muna godiya. Duk wanda yake kusa da shugaba shi ya fi sanin shugaba ko Kabiru?
Na'am.
Ba za mu ja da wannan magana ba, mun yarda. To Allah ka ƙara kare Najeriya daga cikin fitin. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Za a ɗebi ruwa an sa guga igiya bata kai ba.
Oh,
sai mai gida ya ɗauki atamfan matarsa wadda tafi kowace tsada ya yanka ya ƙara ya ɗebo ruwa suka yi alwala suka yi sallah. Ina hukuncin matsayin zananta na baba?
To ai ya fi ƙarfin zanan da za a bi tattalin ma ai shi ya sa zana a akwatuna ko? Shi ya kai mata agwaja ko abin da ake cewa ƙwallon aure ko shi ya kai. To in ta yi hankali sai ta ce mai gida daman kai ka sai mun wannan zane, to Allah ya sa ka samu abin sai mun wani.
Amma na baba me yasa sai da ya ɗauko zanen mai tsada da tafi ƙauna ya ƙara a matsayin igiya don ya ɗebo ruwa?
Ai ruwan ya fi zana, in ba ruwan fa mutuwa za su yi da shi da ita ko baka sani ba. Kuma duk kyan zane in an baka raye mai za ka yi da shi ko? Ai bai da wani amfani.
Kana kallon aka ƙara kuɗin man fetur miƙa 'yan ƙasa a cikin matsala don albashi ya ƙara kan ya daidai.
To ai albashin ya ƙaru. Duk ɗan Najeriya ya ga abin da ake a yanzu. Kuma gwamnoni sun karɓi giran dumu-dumu ga suna.
To amma wanda baya ɗauka albashi ina mako masa na baba?
Zai gani a jikin makauta kuma al'amarin Allah in nema ta yawa a ƙasa ai sai ta samu wanda ba tasa bace. Haka an masifa ta yawa a ƙasa ta goji wanda ba shi ya jawo ta.
Ai kunin ka Wa gidan makwauta yaro bai san ana yi ba.
Ai ko wannan Isa lama zai sha wanda rabansa, duk wanda bai sani ba rabansa ne babu, shi ko rabo Allah ne yake rabawa. Kaga ko tunda shi ke raba ba wanda zai ce dole sai an bashi ko?
Kai dai kana nufin ka goyi baya a ƙara matsa talakan ƙasa a karɓi kuɗi.
Ni talakan Najeriya ba na so a cutar da shi. Ko ya aka cutar da talakan Najeriya ni ma ban yafe ba. Amma dai ina da ra'ayi, ina da jam'iyya, ina da
To ka fito ka ce a ƙara rage fetur tun da zaɓe ya taho na baba.
To ina kira a ƙara rage fetur tun da zaɓe ya taho Tinubu. Kabiru ya bani shawara, ni ma na baka rage kuɗin fetur Tinubu.
Yo wace rana ba dan ba dan ba.
Ai shawara ka bayar mai kyau, ita ko shawara mai kyau ba a jayayya a kan.
Dan garinmu ya yi agogo ko ina sai ɗaga hannu.
Ya yi nasara kuma zai ga lokaci ya yi nasara. Ai dabara ce wannan. Ai duk wanda ya bada shawara mai kyau a ɗauke ta, kar a yi wasa da ita. Muna godiya, Kabiru.
To tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Sule Lamido ya ce 'yan adawan Najeriya in sun taru a banza ba za su iya kayar da shugaba Tinubu ba a zaɓen da ke tahe.
Haka duk wannan yan adawar ba wanda ya kai shi daɗewa a siyasa, ba wanda ya kai shi kwarewa a siyasa, ba wanda ya kai dattaku, ba wanda ya kai hankali a siyasa, ba wanda ya girme shi a siyasa. To shi ma malamin siyasa ne. To kun ji ku yan adawa ku yi hankali ko? Aka ce wai mai waye ya zo mai gora ya rataye. Duk wannan abin da yake faruwa to kowa ya hankali shigo hayyacinsa, musamman yan takarkaru masu danna asara a ƙananan hukumomi. Ina tausaya muku, an zuga ku kun fito takara a wasu jam'iyyu wanda ba su da amfani za a kada Tinubu. Ƙarya suke, ba za su kada shi ba. Tinubu ba zai faɗi ba da ikon Allah. To Kabiru Musulunta.
Idan biri ya shiga kasuwa da kuɗi, hakan yana nufin zai dawo da ayaba a hannunsa?
Zai iya mana. In ya samu mai ayaban. A zai iya mana in ya ƙara. To me yasa ya samu kuɗin, me yasa ya shiga da kuɗin? Ai na gaya maka daidai rintsi wannan kuɗi rabon al'umma ne. Ko tunda ya zo da su kasuwa. Wannan ita ce magana. Amma shi ayabansa ko ba kuɗi ai zai ci inda rabansa. Ko ba kuɗi zai ci.
Kunkuru ya yi alkawarin shiga gasa gudu da Allah mai taka na baba.
Akwai abin da ya taka, a samu kunkurin a tambaye, yana da abin da zai kare kansa. Tunda ya ce a sa gasar gudu, ai kaga yana da manufa ko? Ai yana da manufa.
Amma idan mutum yi wa kansa ƙarya, wa ya yaudara?
Kansa ya yaudara Kabiru, kowane ne. Wani ne ya zabga kansa ƙarya, ka gan shi kenan ko?
Sabon gwamna na gani na Osun.
To.
Yana cika baki yana ɗin Najeriya ba wanda ya kai cancanta a sake zaɓarsa irin shugaba Tinubu domin ya fi sauran 'yan takara amana da tausayi da alƙawari.
To waye kai Tinubu adalci a gurinsa? Waye kai Tinubu adalci? Waye zai bar mu wannan kujerar in ba Tinubu ba? Ai wannan gwamna kaga Allah ya saka masa da alkhairi. Ai namu ne. Ai Najeriya sai Tinubu in ji shi ko? To mu ma mun ce yayi, mu ma mun ce yayi sa'a ya ci zaɓe. Ba komai, mun ban ma kujerarsa, Allah raka ta arziki ne ya haɗa mu kuma shi zai raba mu, ba komai.
Amma jam'iyyar APM mai rogo ta ce ta yi imani Tinubu zai faɗi zaɓe tun da ya faɗi zaɓen gwamna a Osun.
To ina jin haƙar rogon da ya da masu yi, ka san duk wannan rasa ya ɓaci karka zo ka shi da wasa. An ce mutum uku ba a yi musu wasan banza ko? Ba a yi musu da mayin waci ba a yi wa mayin waci wasan abinci. Ka gane?
Na'am.
To akwai wasu mutum biyu kuma ba yana faɗa ba, to sai mu ce Allah ya sauwaƙe. Ɗaya dai an ce da ban ka ga rigarsa a yage to yana da saurin fushi, kar kai masa wasa. In ka sake yanzu na zai zara wuka ya danna maka, daman abokin faɗa yake nema.
Yanzu a ga haƙuri a ƙasa abin da komai sauƙi ne kenan.
A'a, wannan lamari ne dai wanda nake kallo. Ni dai mai rogo na san a rogon zai haƙe ko? Rogon zai haƙo. To in ya buɗe baki yawa mai masara Allah wa dai, a ina jin tsakanin hida mai masara ɗaya da ya girma ɗaya ko Kabiru? Sai mu ƙyale su. Eh, gonan
Ga Kwankwaso naka shi ma ya magana ya ce Ganduje Shekarau da Abba siyasar su ta koma makwantai kuma ta zo ƙarshe mutu murmus.
To me yasa ma ya faɗi sunan su in ba sa nan? Me yasa ya faɗa? Ai da ba sa nan da ba sai ba zai faɗi sunan su. Ya ce Garba Kore siyasar su ta ƙare bana. Ni da ban isa ba. Ai kaga Kabiru.
Na'am.
Ka ga gane mutanen nan duk sanda kaji suna cewa wannan mai to shi wannan ne yafi ƙarfin su shine matsalar su. Ka kiyaye su. To ai malam din da Ganduje su ne matsalar sa yanzu. Ƙyale shi za su buga ai. Ai sun taba ka da shi sau nawa suna ka da shi.
Makarkare da labarin albishir, ka san ɗan gidan baba Ganduje wato Abdulaziz.
To Abdulaziz.
Ya bar Kwankwaso, ya bar jam'iyyar NDC ya dawo APC gida.
To ai so da yawa wani in ya girma sai shekara 30 bai hankali ba, wani 40 bai cika hankali ba. Wani ma sai ya yi 50 zai cika hankali.
Allah mai iko.
Eh, na ruwan Allah. Ai Abdulaziz hankali ne ya cika, hankalinsa da ya zo.
Kana nufin ya yi daga gulla haƙorin girma?
Ya wuce gurgul wallahi. Yanzu ya yi totsiya ya
Ya ga yayi wa dutse ƙaho ya gane kuskure ranar tsaga.
Ya wa ɗan gari sannan Abdulaziz da zuwa gida. Ai da man Bahaushe ya magana ya ce wai duniya da ta tayi mutane magana ita ce ku ƴaƴanku maza mata faɗa. Maza ku ƙyale da su da suka je za su dawo. To shi ma ya zaga ya zago. Eh, sannan da zuwa Abdulaziz.